Jagoran ƙungiyoyin fararen hula 30 wanda shine shugaban cibiyar CISLAC kuma wakilin ƙungiyar Transparency International a Najeriya, Auwal Musa Rafsanjani ne ya bayyana matsayin da suka ɗauka na yin kira akan buƙatar shugaba Tinubu ya fito kai tsaye ya bayyana matsayinsa a game da batun yaƙi da matsalolin da suka jibanci almundahana a ƙasar.
Yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya dole ne a ci gaba da shi, dole ne mu tabbatar da kan cewa gwamnatin nan da Bola Tinubu ta mai da kai dan ta aiwatar da tsare-tsaren da zai tabbatar da kan cewa cin hanci da rashawa ba abu ne wanda za a ringa alfahari da shi ba saboda illar da yake da shi. To ganin cewa har yanzu bai fito ya yi cikakken bayani akan matsayinsa na yaƙi da cin hanci da rashawa ba, kuma ganin yadda ƙasashe da dama suka sa ido don su ji me zai faɗa, kuma 'yan Najeriya su da kansu suna sauraron su ji me zai faɗa, shine muka ce ya fito ya yi bayani ya faɗa wa duniya kan cewa shi baya goyon baya ko kuma ba zai ci gaba da goyon bayan barayin Najeriya ba da masu zagon ƙasa da kuma waɗanda suke amfani da ikon su don su zalunci ƙasa da 'yan ƙasa. Dole ne ya fito, ta nan ne kawai ƙasashen duniya za su iya fitowa su zo su ba da gudunmawa, ta nan ne kawai ƙasashen duniya za su iya fitowa su zo su sa hannun jari a Najeriya, ta nan ne 'yan ƙasa su da kansu za su ji tsoron kan cewa idan suka yi abin da ba daidai ba doka za ta hau kansu.
Shin menene tanadin doka a game da batun yaƙi da masu wawushe kuɗaɗen al'umma a Najeriya? Fitaccen masanin kundin tsarin mulki a ƙasar, Barista Mai Nasara Kogo, ya ce.
Farko dai, mukamin shugaban ƙasa, sashe na 130 na tsarin mulkin Najeriya ya yi bayanin cewa shine shugaban gwamnati, shine shugaban al'ummar Najeriya, shine kuma kwamandan askarawan sojojin Najeriya. Bayan nan, magana ta yaƙi da cin hanci da rashawa, sashe na 15 sakin sashe na 5 na tsarin mulkin Najeriya ya ɗora wajibci akan duk wani jami'in gwamnati, wala Allah shugaban ƙasa ne ko minista ne ko gwamna ne ko kwamishina ne ko da ma masinja ne kai, ya ɗora wajibci akan duk wani jami'in hukuma ya yaƙi cin hanci da rashawa da kuma yin abubuwa waɗanda suke ba na gaskiya ba. Kuma su 'yan ƙasa, musamman irin 'yan ƙungiyoyin nan da suke magana, sashe na 21 da 23 da 24 na tsarin mulkin Najeriya ya ɗora wajibci a kansu na su goyi bayan duk abin da hukumomi suke yi kuma su sa hannu wajen tsaftace ƙasa. To saboda haka magana ta yaƙi cin hanci da rashawa ba wani abu ne wanda aka ce ai dole sai an fito an yi bayani ba. Sashe na 221 zuwa 226 ya ɗora nauyi akan jam'iyyun siyasa, su ne za su riƙa fito da manufofinsu da kuma tsare-tsaren abubuwan da za su shi. Shugaban ƙasa ko kuma duk wani ɗan takara wanda aka zaɓa, shi fa fasinja ne a cikin mota wanda ake kira jam'iyya. Saboda haka jam'iyya ke da alhakin shirya tsare-tsaren ga manufofi na yaƙi da cin hanci da rashawa. Kai kuma in ka ci zaɓe, ka je ka aiwatar da manufofin wannan jam'iyya, tunda ita ce uwa da ta haife ka, ita ce kuma wadda ta yi tallaka.
A wani ɓangare kuma, Malam Rafsanjani ya kuma yi bayani akan batun yi wa manyan hafsoshin tsaron Najeriya ritaya tare da naɗa sabbin mutane a madadinsu, yana mai cewa.
To kamar yadda aka sani, duk wani shugaban kasa da ya zo ina korar tsofaffin hafsan sojojin Najeriya da kuma jami'an tsaro. To shi ma wannan yayi. To illa kawai abin da ake ta maganganu a kai shine kamar bai koyi darasi da daga wajen Buhari ba. Buhari ya yi wannan kwabar, bai ƙoƙari ya sa jami'an tsaro sun zamanto kowane ɓangare na Najeriya su ji kamar akwai nasu ba. To shi ma ya zo ya maimaita abin da Buhari ya yi. Saboda haka a nan ɓangaren ina ga cewa ba a samu darasi ba.
A cikin shawarwarin da ƙungiyoyin 30 suka baiwa gwamnatin da shugaba Tinubu ke jagoranta, sun buƙaci a ƙaddamar da dokar kariya ga jami'an EFCC, ICPC da saura cibiyoyin yaƙi da almundahana, sai kuma kare masu kwarmata bayanai a ƙasar, sai batun yadda za a aiwatar da dabarun yaƙi da cin hanci da rashawa da dokar 'yancin yaɗa labarai na shekarar 2011 a duk jihohin tarayyar Najeriya, ciki da birnin tarayya Abuja. Idan ana iya tunawa da gwamnatin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranta daga ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2015 zuwa watan Mayun shekarar 2023 ta ɗara kan karagar mulki ne da manyan ajandodi uku, ciki da alkawarin mayar da hankali matuka akan yaƙi da cin hanci da rashawa, lamarin da masu ruwa da tsaki a ƙasar ke ganin ba a wani cimma nasara akan wannan ƙudurin ba. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ICPC ta bayyana hakan a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun hukumar, Azuka Ogugua. Ogugua ya ce hukumar ICPC ta samu koke ne daga shugaban kwamitin wucin gadi ƙarƙashin Yusuf Adamu Gagdi da ke cewa wata kafa ta yanar gizo ta wallafa wani labari da ke bayanin wasu mambobin kwamitin sun nemi cin hanci daga wurin shugabannin manyan makarantu da su biya su wasu kuɗaɗe a asusun ajiya a matsayin cin hanci. Amma shugaban hukumar manyan makarantun kimiyya da fasaha ta ƙasa, Dr. Yahaya Umar Bande, ya ce babu ƙanshin gaskiya a wannan labarin.
Ni na musu rantsuwa ne cewa mu ba da sanin shugabancin wannan ƙungiya ta shugabannin polytechnic ba ne. Amma na gaya ma kwamitin cewa duk rektan da aka kama da yayi wannan, hukunci zai Doki zai haushe ai. Saboda abubuwan da ake ta korafi gaskiya ba gaskiya ba ne. Abinda muka tsammani, wannan taron da muka yi da su zai zama mafita ga ma'aikatan Najeriya, because za mu samu damar ɗaukar mutane aiki. Amma magana cewa wasu sun ce an ba su kuɗi, mu dai ƙungiyar mu ta makarantun nan fasaha da kere-kere, babu wani wanda wani mu ya ba kukubu cikin wannan kwamiti din. Babu wani account da muka aika kuɗi, babu wani mutum da ya anshi kuɗi ga kowane mu. Saboda haka sun dai kira mu ne su bincika yadda ake ɗauka ma'aikata, kuma mai musu bayani. Sannan kuma da mu da su zama da aka yi, an fitar da tsare-tsare na yadda za a sauwaƙa wa mutane samun aiki a gwamnatin tarayya.
Amma ga masanin harkokin siyasa da diflomasiyar ƙasa da ƙasa kuma malami a jami'ar Abuja, Dr. Faruk Bibi Faruk, ya tsokaci kan batun.
To, wannan zargi a gaskiya ba zai nisa da cewa har yanzu duk manya-manyan maganganun da suka taɓa ɗaukowa a majalisar dattijawa da majalisar wakilai, baka taɓa ganin ƙarshen magana ta kai yanda wani babban mataki zai iya faruwa ba. Shugaban wannan kwamiti na majalisar wakilai da ya yi wannan magana ta son kare kai, ta fito ne akan cewa a gaskiyan magana zargin da aka yi ɗin, duk da zargi ne wanda bai kamata a yi shi ta haka ba tun da ba a fito da cikakkun shaidu ba, amma duk wanda ya ji maganar kawai ya ɗauka ya karɓa, ya yadda cewa kuma akwai irin wannan take-taken na cewa hukumomi kusan 900 da ake bincika ana karɓan kuɗaɗe a wurinsu, ƙasƙantaccen kuɗaɗe ma kama miliyan 2 ko miliyan 3, kama yadda wancan rahoton ya zarge su da shi.
Shi kuwa shugaban kwamitin wucin gadi na majalisar wakilai, Yusuf Adamu Gagdi, ya ce shi ne ya nemi hukumar ICPC ta shiga lamarin.
Ba su taɓa zuwa nan ba. To ta ina aka haɗu da su har aka ba su account number da za su sa kuɗi? Wannan magana ne kawai da mutane sun kirkiro ta a tunanina don su ingiza wani memban kwamitin, don hankalin mu mu iyayen kwamitin ya tashi, mu kasa yin abin da ya kamata mu yi don gyara abubuwan da suke faruwa. Kuma insha Allahu ban yi kama da mutumin da zan shugabanci kwamitin da za a tsoratar da ni ko a tsoratar da wani memban kwamiti na in kasa abin da ya dace wa talakawan Najeriya.
Baka ganin ya kamata ku ɗau mataki akan masu labaran ƙaryan nan a yanzu haka matsayin ku na 'yan majalisa?
Shi yasa ni a matsayina na shugaban kwamitin na rubuta ma ICPC ta bincika wannan account din, akwai dangantaka na kuɗi tsakanin wannan account number da suka buga a jarida da wani memban kwamiti na. In akwai, jami'an tsaro su tuhumi wancan dan majalisan, amma ba kwamiti na duka ba.
Makonni 6 kenan kwamitin wucin gadin ya ɗauka yana aiki, duk da cewar majalisar tana hutu a halin yanzu. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Ghana na ɗaya daga cikin jerin ƙasashen yankin yammacin Afirka da babbar jami'ar diflomasiyya ta ƙasar Amurka, uwar gida Molly Phee, ta kai ziyara bayan tarayyar Najeriya a ƙoƙarin da Amurkan ke yi wajen lalubo hanyoyin maido da mulkin farar hula a ƙasar ta Nijar. To sai dai bayan ganawar su da shugaban Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurkar mai kula da sha'anin nahiyar Afirka ta buƙaci da sojojin da suka kifar da gwamnatin Bazoum Muhammad da su ƙara martabar dimokuraɗiyya tare da sako Bazoum da ma iyalinsa da ake tsare da su, tana mai cewa Ghana da Amurka sun hada hannu wajen tabbatar da mayar da dimokuraɗiyya a Nijar, kuma muna kira ga sojojin da suka kifar da gwamnatin Bazoum da su ƙara martabar dimokuraɗiyya a ƙasar tare da sako shi da ma iyalinsa, in ji ta. Amurka na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya da ke ƙoƙarin maido da dimokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar da aka yi juyin mulki. To ko shin wannan ziyarar da Molly Phee ta gabatar a wasu ƙasashen yankin yammacin Afirka tare da ganawa da masu ruwa da tsaki a ƙungiyar ECOWAS zai iya ba da gudunmawa wajen shawo kan matsalar da Nijar ke fama da shi a yanzu? Excellency Musa Sharifu Nuhu na Layya, tsohon jakadan Ghana a Gini kana mai sharhi kan harkar dimokuraɗiyya, ya ce ko shakka babu Amurka ita ce uwa uba ta dimokuraɗiyya a duniya, a don haka wannan mataki ɗin nan da ta ɗauka ya dace.
Amurka ita ce uwa uba duniya. In kuma ta tsaya wannan demokradiyya yayi haka a nan ƙasashen Afirka ta Yamma kuma matsala kasan lokacin Trump haka abin da ya kasance wurin sun kiya wanda ya shugabanci abin ma ya sa shekara wurin kuma shekara 17 sarka. So wannan tafiyan da suka yi, Amurka ta aiko babban jakada, wato special envoy nan. So ce wannan abubuwa ina ganin abu ne mai kyau wanda zai dace, domin yau mu Afirka tun abincin mu ma ina da wahala, bari a ce kuma ga rigima. An ga ba abu ne zai taimaka su a nemi hanya dai a daidaita su. So ba zu kuma bai kamata su taba shi ba. In sun maza maza nan koma da shi ne fa, in ba koma da shi ne a sake zaɓe, in ya tsaya a bashi dama ya sake tsayawa. In jama'a suka ce suna son suka bashi shi kenan, magana ya kare. Ko ya dai mulkin farin hula mu dai wurin mu dai ya fi mulkin soja, kowa da hanyar shi. Duk sojan da ke son ya zo ya yi mulki ya ajiye rigar sojansa, ya zo shi ma tsaya, ya je ya yawo, ya nemi a bashi zaɓen, an bashi shi kenan.
Ina ganin ya fi kowanne da hanyar.
To sai dai ƙungiyar raya ci gaban tattalin arzikin yankin yammacin Afirka ta ECOWAS tana ci gaba da lalubo hanyoyi domin ganin sojojin Nijar da sun ka hambarar da gwamnatin Bazoum sun mayar da mulki ga farar hula, inda ma shugaban tarayyar Najeriya kana shugaban ƙungiyar Bola Ahmed Tinubu ya faɗa a baya-bayan nan cewa kamata ya da sojojin da suka yi juyin mulki su yi koyi da mulkin tsohon shugaban mulkin soja na Najeriya, Janar Abdulsalami Abubakar, wanda bayan karɓe mulki ya dawo da demokradiyya a shekarar 1999 bayan shafe wuta 9 yana shugabanci, maimakon buƙatar da a ba su damar tafiyar da harkokin ƙasar har shekaru 3. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.